Assalamu alaikum. Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na ado da kwalliya wanda ke zuwa muku daga tashar Demokraɗiyya TV. Shirin ado da kwalliya shiri ne da ke dubi akan yadda matasa, 'yan mata da samari, matan aure, zaurawa, kai har ma da tsofaffi su ma ba a bar su a baya ba, irin ado da kwalliyar da suke caɓawa a wannan zamani. Sai ku kasance da ni a cikin shirin wanda ni Fatima Zahra Abdullahi zan gabatar muku. Shirin namu na yau ya yi tattaki ne ya ziyarci shagon wata baiwar Allah wanda ta ƙware ta gwanance wajen iya tsantsara ɗaki da kuma kayan ado da kwalliya na ɗaki, wanda za ku ji sunanta daga bakinta. Masu kallo za su so su san sunanki.
Assalamu alaikum. Sunana Salamatu Ismail Tashtan.
Tsawon wane lokaci kika ɗauka kina gudanar da wannan sana'a taki?
Mun yi kusan shekara 3 yanzu.
Shin wani ne ya baki shawaran fara wannan sana'a taki ko kuwa a'a ke da kanki ne kika zauna kika yi tunani kika yanke shawara za ki fara wannan sana'ar?
Oh, to dama ina aiki a wurin a shagon mijina da ne yana sayar da furnitures. So da na gan cewa to abubuwan da suke saidawa, na ga yadda mutane suke son curtains, irin su Turkish curtains, saboda shi yana daga Turkish yake. To shi ne na ce to in na fara sayar da irin Turkish curtains da decoration, so na gan zai yi kyau tunda su suna sayar da kujeru, to ni ma in fara sayar da foreign frames da curtains da deco. To yanda na fara sana'an kenan.
To a matsayinki na matar aure, yaya kike gudanar da wannan sana'a taki, ga aikin gida, ga yara, ga kuma shago?
Gaskiya abin ne dai sai alhamdulillah dai. Amma it's not easy. Amma dai muna a hankali a hankali dai. Shi yasa muke da staff da yawa kuma muna da distributors a kowane state. Sabon da yake ɗan taimaka min kenan.
Lokacin da kika yanke shawara za ki fara wannan sana'a taki, wani irin gudunmawa kika samu daga gurin mijinki?
Shi daga farko shi yana gan cewa killa ba zan iya ba. Sa da lokacin ina da yaro na, ina first born ɗina. To lokacin kuma yanda abubuwan yake kuma yaron irin wasan da yake yi shine yake gan cewa ba zan iya ba. Amma daga baya ya zo ya accepting. So shine yake nuna min, ya ce min to in dai na samu masu aiki, so abin zai zama min daidai, kawai dai in san yadda zan kula da yara. So in san yadda in wasu kamar za muna da wani delivery zuwa wayansu state, interstate. So sai ko in samu wayansu staff da za su dinga zuwa, ni kuma in samu yadda zan yi arranging abu. Sai kuma ina da orders masu yawa, to shine ni da kaina nake zuwa. Amma in dai interstate ne, staff ɗina suke zuwa states.
To masu kallo za su so ki musu bayanin irin abubuwan da kike saidawa, irin na kwalliya ko su curtains ɗin nan dai haka da sauransu.
Okay. A hakan dai muna da curtains, irin European curtains da Turkish curtains. Most especially muna sayar da Turkish curtains. So muna zuwa da kanmu za mu yi ɗinkin, kuma za mu zo da kanmu mu yi installation. Ba ma so a ce, saboda ba ma so mu zo mu samu matsala daga baya a zo ana gan cewa ba mu da quality curtains. Saboda wayansu za a iya kai musu su yi ɗinkin sai su canza fabric ɗin. To abin da ya sa mu da kanmu muke zuwa mu yi installation kenan, saboda mu san cewa abin da muka ba da. Kuma muna ba da warranty 2 years, na shekara 2. In mun zo mun yi maka installation, muna ba da shekara 2, warranty na shekara 2. In akwai wani matsala za mu iya zuwa mu gyara da kanmu. A kan frames, muna sayar da frames, irin foreign frames, masu abin nan, masu rubutun Kur'ani da masu irin decorations a kai. Muna sayar da throw pillows, muna sayar da furnitures. Ba mu da shi a shago amma muna saida. In mutum na bukatan furniture, za mu iya importing ɗin shi ko kuma mu saya daga shagon mijina. Muna sayar da home deco. So muna sayar da home deco, ga Turkish curtains, ga curtains, ga frames da deco installations Da bed set, irin beddings ɗin nan, kamar irin bed sheet, irin foreign bed sheet ma muke saidawa. Abin da muke saidawa kenan.
Ma'ana dai kenan irin kuna shirya kusan komai ma a gida kenan.
Wallahi, almost everything muke yi. Kawai dai painting ne ba ma yi, amma dai in dai maganar decoration, maganar kwalliya a gidan mutane, gaskiya muna yi.
Kamar wasu irin ƙalubale kike fuskanta a wannan sana'a taki? Like kaman challenges, wasu irin challenges kike facing a wannan sana'ar naki?
Gaskiya problem da muke samu wani lokaci ne customers wayansu suna bukatan irin modernized curtains, amma in ya zo maganan, muna samun challenges in ya zo maganan price. So abin da suke badawa suke biya is lesser than abin da suke so mu yi supplying. So challenges da muke samu ke kuma yanayin insecurity da muke samu, kamar last week da muka je Taraba, mun yi kusan 2 days a hanya muna ta abin nan. So abubuwan ne kawai dai insecurity ne kawai challenges din, kuma da irin price da customers suke taya wayansu kayan wani lokaci, amma every other things gaskiya alhamdulillah.
To ko za ki iya gaya wa masu kallo wani irin alkhairi kika samu a wannan sana'an taki?
Gaskiya alhamdulillah, a lot, alhamdulillah kawai zan ce, saboda ba zan iya na fara yi muku magana ba za mu iya gama yau ba.
Daga ƙarshe, wani shawara za ki ba wa 'yan uwa mata, maza da mata na gida?
Eh, shawaran ne shine in dai maganan kwalliyan gida ne, gaskiya yana da kyau a ce in mutum ya zo gidanka ko gidanki ya gan cewa everywhere is neat. Kin sa abu a ba sai mutum ya kashe kuɗi mai yawa ba shine zai samu gidan ya yi kwalliya mai kyau. Kuma maganan in dai namiji yana so ya yadda da matar shi, yana da kyau a ce in kamar yana so a zo a yi mishi installation a gida, ya nemi shawarar matar shi kafin a fara installation, ba daga baya matan ya zai gan cewa abin da aka yi mata bai yi mata ba ko kuma wani abu. Kuma mata kuma su dinga ƙoƙari su ma suna sana'a, saboda sana'an ma yana taimakawa akan a ɓangaren in dai namijin ma ba da shi, wani lokaci za ta iya taimaka.
Ɓangaren zamantakewa.
Aha, so yana da kyau ma mata ma suna ɗan contributing akan business ma.
To mun gode ƙwarai, Hajiya Salamatu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Masu kallo, kun dai ji yadda tattaunawar mu ta kasance da Hajiya Salamatu Ismail. Duka-duka a nan shirin namu na Ado da Kwalliya ya kawo ƙarshe. Kada dai ku sha'afa, shirin na zuwa muku ne daga tashar Demokradiyya TV. Har ila yau kuna iya ziyartar shafinmu na YouTube mai suna Demokradiyya TV ko Facebook ɗinmu Demokradiyya ko shafinmu na yanar gizo mai suna www.demokradiyyatv.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na tashar Demokradiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku, Ibrahim Makama. Ni Fatima Zara Abdullahi da na shirya na kuma gabatar muku nake cewa ku tara da mu a wani mako idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin.